Roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da Habij TV ne. A ci gaba da bibiyar lamuran da ke faruwa game da zargin da Baba Chinedu ya yi ma Afakallah, wato shugaban tace fina-finai na jihar Kano. Wannan hoto da muke gani feji ne da aka samu na Afakallah, inda yake nuna kayayyakin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Ganduje suka ba yarinyar marigayi Ibro a lokacin da za ta yi aure, inda kamar yadda muke ganin rubutu da ke kan hoton yana nuna cewa iyalan marigayi Ibro sun yi godiya da wannan ɗawainiya da gwamnati ta yi da su. Sai dai a shafin Facebook na Nasir S. Gwangwazo, wani fitaccen ɗan jarida kuma mai harkan fina-finai, ya ɗora wani audio inda ya tattauna da wani ƙani na marigayi Ibro. Ga kuma abin da audiyon yake cewa.
Muna roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
To, ni sunana Adnan Musa. Ba mutumin Ɗanlasa, Gwarawa Local Government.
To menene alaƙar ka da marigayi Ibro?
Ni alaƙa ta da shi, ni ƙanin sa ne.
Akwai wata takaddama da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, inda Baban Chinedu yake zargin Ismail na Abba Afakallahu da cinye kuɗin kayan ɗakin ɗiyar marigayi Ibro, da za mu so ka yi mana ƙarin bayani game da lamarin.
To, ni dai tsawon shekara 2 ban san da wani abu ba. An yi ta maganar cewar akwai kayan aure da aka yi magana cewa za a taimaka, za a yi waye. To wannan ba a gaya min cewar ga wani mutum da aka ce an ba shi taimako ko ina zargin wani ba, ni abun ba ko ba ne an bai wani taimako ya kawo mana, bai kawo mana ba. Ni da wannan labarin.
To shin kun samu gudunmuwa daga gwamnati a lokacin bikin?
A ba mu samu gudunmuwa daga gwamnati ba.
Idan na fahimta.
Eh, mu samu gudunmuwa daga gwamnati ba.
Idan na fahimta, ba dai a so muku kayan ɗakin amarya ba.
Ba a.
Idan na fahimta, ba a so muku kayan ɗakin amaryar ba, kuma ba a ba ku kuɗin sayan kayan ba.
Eh, ni ba wanda ya bani kuɗin sai ce ni ga kuɗi a kai kaya. Ba kuma wanda ya kawo min kaya. Kuma magana da aka zo daga baya ne ma, jiya, tsawon jiya ne na samu labarin wannan hatsaniya, amma ba ni da labarin.
Sai a tara da mu an jima kaɗan a cikin wannan channel domin ganin wani bidiyo na Baban Chinedu inda yake ba da wani hujja da ke nuni da cewa tabbas gwamnatin jihar Kano ta ba da gudunmawa gagarumi na kayan ɗaki ga yarinyar marigayi Ibro. Sai a tara da mu lokacin.
Muna roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.